Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar Bakauniya kashi na 22. Su mai wadda ya sa Alhaji Tafi da samun damar keta min haddina. Ya min kaca kaca sannan ya sa min ruwa na farfaɗo. Gani abin da ya same ni. Na yi kuka, na yi baƙin ciki da dana sani mara misaltuwa. A nan ciki ya bar ni bayan ya sanar min yanzu ya fara tsafi da ni saboda a cikar burinsa na son ya yi kuɗi mara misaltuwa. Kuma ya samu siyasa. Ya ce Dodona ya ce abu na farko gangan jikin mahaifiyata yake so. Kuma na basa. Sannan ya ce dole da mijinki ƙani na Ahmad da shi za a haɗa abin da za a yi na yi kuɗi, sannan ke dole na kusance ki. Na san idan na mayar da ke za ki tona min asiri, haka ne yasa zan bar ki a nan wurin. Sannan yaron ki Sadiq ya kammala secondary ko, to shi zai zama ɗaya daga cikin 'yan bangar siyasa ta. Ba shi ba ci gaba da karatu, zan mayar da shi ɗan shaye-shaye. Sannan na mantar da shi komi. Ɗarki Nafisa za ta zama cikakkiyar karuwa mai lasisi. Yanzu ta kammala jiniwa ɗinta ko, to ita ma ba ci gaba da karatu za ta yi ba sai karuwanci. Sannan mun zan mai da ita komai sai autar ki Zara, ita kuma za ta koma mata maza. Rashin tsoro da ƙarfi, ba yanzu ta kammala primary school ba, to ita ma iyakar karatun ta kenan. Abu na ƙarshe da nake so ki sani shine Hanna da mijinta Musa da kika bawa amanar yaranki, to sai na sabota rayuwarsu, za su dinga kallon yaranki kamar yaransu. Sai dai babu abin da za su iya musu, su dai burinsu kawai su ba su kuɗi. Ya saki wata iriyar wawuyar dariya. Ha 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 ha. Kamar mahaukaci, duk da hankalin Falmata ya tashi da wannan magana, amma sai ta dinga addu'a a cikin zuciyarta. Alhaji Tafi da shi ya aikata komai da ke faruwa a jikin yaran Hajiya Falmata. Sannan ya tura wa Sadiq aljanin da ke sa shaye-shaye. Haka aljanin jikin Nafisa da ke sa ta karuwanci, sannan aljanin jikin Zara da ke sa ta duk abin da take, wanda ya ji kuma yana son ta tun ranar da aka turo sa shine Hisham. Tun lokacin da dodon Alhaji Tafi da ya tura Hisham jikin Zara, ya ji duniya babu wadda ke so sama da ita, shi yasa yake son ta matuƙa. Ammi ta ƙarashe maganarta da kuka sosai. Duka gurin kuka ake cike da al'ajabin wannan batu. Hatta 'yan sanda da 'yan jarida sai da suka yi kuka domin abu sosai ya girgiza su. Kaga kuka yake yi da ina ma ba shi ya haifi Kabiru ba. Shi kansa Kabirun hawaye yake sosai, jikin Hajiya Balaraba ya yi sanyi matuƙa. Sai babu abin da yake yi sai hawaye. Raya ta kankame jikin Amma tana kuka. Ɗan sanda ya buga masa sandar sai ce, ina ka kai su Sadiq? Cikin kuka ya faɗi inda suke da adireshin su. Nan take aka tura 'yan sanda biyu aka ce su je su taho da su. A lokacin Habu da Musa suna dambe na bala'i akan auren da zai wa Zara da bata so. Domin Fisu ta samu Habu da maganar shine cikin lalama ya ce Musa ya janye maganar, shi kuma ya ce ba zai janye ba, shine abin ya kai sare ga dambe. Musa na ganin 'yan sanda ya saki Habu yana cewa mutane yanzu kamar ƙyar suke jira su ji ana faɗa, yanzu a kira 'yan sanda. To sai ku tafi domin tsakanin uba da ɗa ne. Habu kuwa gabansa ne domin ya ɗauka Alhaji Shafi'u ne yasa a zo a tafi da shi saboda abin da ya aikata. Na fa gabansa ya faɗi sosai. Niyyar guduwa yake, ɗaya daga cikin 'yan sanda ya riƙe sa. Zara ce ta tashi a zafafa ta ce, kai lafiya? Haba, daga shigowa za ku kama shi bayan ba ku tambayi dalilin faɗan ba? Ɗayan ya ce ba wani ya kama ba, wata magana gaggawa ce kuma an ce dukan ku ake so a tafi da ku. Fisu ta miƙe cike da bala'i tana riƙe ƙugu ta ce, haba ba zai yi ba wallahi, haka kawai a ce za a tafi da mu, to me muka yi? Ya ce dala kwantar da hankalinku, ba wani abin tashi hankali ba ne ba. Da suka shawo kansu suka amince sannan suka bi su. Ko da suka isa kallon kallon suke mutanen gurin. Ami da sauri ta miƙe tana kuka tare da kama Habu da Fisu tana kuka. Raya kotun ta riga Ami isa gurin Zara, ta rungume tana kuka ta ce, ‘'yar uwata masoyiyata, ashe zan sake ganin ki? Su dai ba san abin da ke faruwa ba. Shi ko Habu ganin Alhaji Tafi da ransa ya ce, shikenan kuma ta ƙare. Zara ta ture Raihan tana cewa, haba ke me haka ne wai? Wace ce 'yar uwar taki? Duka gurin kusan kowa sai da ya zubda hawaye ganin halin da suke ciki da maganar Zara. Sai sosai cika da mamakin ganin yarinyar da yake kwaɗayin kusanta ita ce ƙanwarsa Zara. Sai ya ce, amma ta za su dawo hayyacinsu domin su san abin da ake ciki? Ya tambayi daɗinsa fuskarsa ɗaure. Dadi ya ce, Sef ne kake wa magana haka? Kar ka manta ni ne ubanka fa wanda ya ɗauki ɗawainiyarka har ka girma, cin ka shan ka suturarka, uwa uba karatunka. Cikin ɗaga kai ya ce, bayan ba kuɗin Allah da Annabi ba ne ba ka ciyar da mu ba, wallahi ka cuce mu kuma ni dai ba zan yafe maka ba. Babu wanda ya ce ƙal domin maganar Sef gaskiya ce kuma kowa a gurin ji yake da za a ba sauka zai iya kashe Alhaji Tafida. Zara ganin Sef ta zaro idanunta ta ce, o yanzu na gane daman kai ne ka sa a kawo mu nan. Da sauran girgiza kai kaka ya ce, daman ka santa ne? Ya ce a'a, kilan dai mai kama da ni ta sani. Wani daga ciki ya ce, ya dace dai a san abin yi domin a yi abin da ya kamata don da yaran nan cikin hayyacinsu. Aka ce za a tafi da Alhaji Tafida, sannan kaka ya ce zai kira wani malami domin a san abin yi da yaran. Kwanan su biyu a gidan amma suna jin daɗi sosai, komai sai dai a yi musu, cin su da shan su har sutura aka ba su, sai dai Zara ta isa nata, amma da ta kalli yaran nata sai hawaye.
Yaranta masu tarbiyya su ne suka dawo haka. Raya kullum tana tare da Zara, wacce san bata kula ta, ita ce ke shige mata. Ranar kwana na uku malamin ya zo, bayan ya kalli yaron ya ce za su fita da ikon Allah, sai dai abu na farko a fara ƙone wancan ɓangaren da tafi da ke tsafi, kar a cire komai. An tafi da niyyar ƙonewa, kawai aka ga wuta na ci sosai a wurin. Wani irin ihu da kururuwa ke tashi a wajen. Duka kowa hankalinsa ya tashi matuƙa. Masu kuka na yi, wanda zuciyarsu ta cika da rauni ma ba su kalla ba, suna cikin kuka su ma. Habu da Fisu na gaban malamin yana yarfa musu wani ruwan magani, nan take barci ya kwashe su. Ya ce alhamdulillah, suna farkowa komai zai wuce. Haka yawan Musa da Hanne, sai dai da aka zo kan Zara sam ko gezo, sai ma kallon malamin da ta cikin wata murya ta ce, ni babu inda zani wallahi tallahi sai na ɗauki fansata a kanta. Kaka Amisab da kuma Reham da sauran mutanen gurin da sauri suka kalli Zara, sannan suka mayar da kallon su ga malam, wanda ya wani ɗan murmushi kafin ya ce, ku kwantar da hankalinku. Jakarsa ya buɗe shirin Alƙur'ani mai girma, shi ɗin babban malami ne na addini sosai, babu ruwansa da shirka ko wani abu, da Alƙur'ani ya dogara. Karatu ya fara cikin nutsuwa yana jan carbi. Zuwa can Zara ta wata ƙara cikin murya da ba ta ba ta ce, ka daina ƙona ni, ka daina ƙina. Malam ya gyara zama ya ce, idan har ba za ka fita ba to ni kuma ba zan daina karanta ayar Allah ba. Ya ce fansa, fansa ta fa. Malam ya ce ka dame mu da fansa, to wai mai taimaka ne? Ya ce Zara tun tana ƙarama na santa, nakan zo mata a siffar yaro mu zauna muna wasa, domin sosai nake jin ina santa, duk da ni ba mutum ba ne ba, amma na ji ina santa kuma zan iya auren ta. Akwai wata rana muna wasa sai ga mahaifinta ya zo, yana ganin mu tare da ita, ya sa hannu ya ɗauki ‘yarsa ya ce na wuce na tafi. Washe gari ma ya sake ganin mu tare, sai ya ce kai ba na ce ka daina zuwa gurin Zara ba, kai namiji ne ita mace, don Allah kar ka kuma zuwa. Maganarsa bata min daɗi ba. Da na kuma zuwa washe gari ya gama shi ne min duka, sanadiyar dukansa da ya jefar da ni ya sa ne muguwar faɗuwar da ta nakasa ni, wato na zama wanda ba zai iya amfanar mace ba da komi ba. Ya yi min illa. Wani dalilin ne yasa yan uwana suka juya min baya suka ce babu auren wacce za a bani. Haka yasa na ɗauki alƙawarin dole sai na auri Zara, kuma na tafi da ita duniyar mu saboda mahaifinta ne ya min wannan illar. Na ji daɗi lokacin da aka tura wani aljani jikin Zara, ni ne na kori aljanin sannan na ci gaba da aikin da yake yi. Ina zuwar wa Zara cikin barcinta in nuna mata ina son ta, tare da mata mu'amala kamar mata da miji, duk da ban taɓa kusantar ta ba sakamakon illar da mahaifinta ya yi min. Sannan ina tafiyar da ita wajen neman abincinta, nakan sama mata aiki sannan na hukunta duk wanda ya mata ba daidai ba. Na ba ta ƙarfi sannan na mayar da ita tamkar namiji domin kar ma wani ya ce yana son ta, saboda ta wace ni ɗaya. Da farko na fara zuwar mata a fuskar wani ɗan gwamna wanda yake mulki yanzu a jihar nan, wato Aliyu. Sai dai haɗuwarta da shi ya sa ganin ta ta gane, sannan nuna mata ba ni ba ne ba shi, sannan na juye na koma mata fuskar yayanta Sef, wanda shi ma bai yi tunanin za su haɗu ba. Sef ya zaro ido sosai, sai yanzu ya gane dalilin da yasa Zara ke kiransa Hisham. Jiki a sanye yake kallon ta. Malam ya gyara zama ya ce, Hisham, in tambaye ka. Duk jikin Zara yake magana ya amsa da eh. Malam ya ce, kai musulmi ne? Ya ce ƙwarai ko ni musulmi ne. Baka ji sunana ba? Ya ce da kyau, duk abin da ya faru ya faru, ya riga da ya faru, sannan shi mahaifin yarinyar nan da ya san hakan za ta faru da ba zai tura ka ba. Kowane musulmi yana da kyau ya yarda da kaddara mai kyawu ko akasin haka. Hisham ya ce malam, komai zaka ce sai dai ka ce, amma ba zan iya haƙura da neman fansata ba, dole ne na auri Zara. Malam ya ce abin da yasa nake binka da sanya saboda kai musulmi ne kuma kai aka wa laifi, amma idan ba za ka bari a sasanta ba to zan yi maganin ka. Ya ce ni ba zan amince ba, bar na tafi, amma ba wai na bar jikinta ba ne ba, zan da domin Zara ta wace. Sai gani suka Zara tana zubo atishawa har kusan biyar, sai kuma ta miƙe da sauri tana cewa me ya faru ne aka zube ni a nan? Ni fa kun san bana son harkar yawa fa. A to ta yau tuce wata da sauri Reha ta bi bayanta. Sadiq wato Habu kenan da Nafisa wato Fisu kenan, sai Musa da Hanne sun da hayyacinsu inda aka faɗa musu abin da ya faru da su, suka dinga kuka, ji suke kamar mafarki suka yi domin ko rayuwarsu can suna hangenta. Addu'a aka shafa mana ya ce insha Allah ita ma Zara za ta warke. Tafiya take tana surutu da cewa haka kawai an kawo mutane gidan da ba su san ko na menene ba, wannan ai cuta ne. Raya da ke bin bayan ta ji ta, sai kawai ta girgiza kai da sauri ta cin mata. Shan gaban ta tace Zara, wai menene haka ne min? Harara ta banka mata ce ki san tambaya haka, kin ga niki ki ne don Allah. Sai ne ya karaso wurin, kallon Reha ya tare da mata alamar ta wuce. Da sauri ta wuce, ita kuwa bata lura da shi ba sai jita an jawo ta ta baya. Ta dan tsorata ganin Sef ta daure fuska ta ce Hisham, ka fita a rayuwata. Murmushi ya ce Sef dai, to ni ina ruwana ko ma dai wane ne, ni dai babu abin da ya shafe ni. Za ta wuce ya jawo hannunta da sauri, sai jita ta faɗa kirjinsa. Tana ƙoƙarin ƙwace jikinta ta kasa domin sosai ya riƙe ta. Tare da lumshe idanuwansa cikin wata iriyar murya ya ce Zara, ina son ki. Zara ido ta sanar da ƙarfi ture shi.
Shi kansa ya mamakin ƙarfinta, domin a ƙasa ya gansa warwas. Zaro ido sai ya tuno abin da ya faru ɗazu. Ya san ba ita bace ba. To shi me yasa ma ya gaggawar sanar mata haka ne? Me yasa bai bar abin a zuciyarsa ba lokacin da Zara za ta warke ta dawo cikin hayyacinta ba? Ta san su waye a gare ta. Ko da yake ai ba yau ya saba ce mata yana son ta ba. Wata zuciyar ta ce, ba za ka iya haƙurin hakan ba saboda yadda kake jin santa a cikin zuciyarka. Haka ne. Dan ta zo kusa da shi ya sa shi dawowa daga duniyar tunaninsa. Da sauri miƙe yana kallon ta, sai ya ɗan yi murmushi tare da cewa, wasa fa nake miki, I'm sorry. Sai ta ce, Hisham, ba na so ne. Ba na son ka ce kana so na. Sai sauri ta juya da gudu. Ban bayan ta da kallo yana jin wani iri. Gaskiya da yake jin Zara a zuciyarsa yanzu, ya san ba sha'awa kawai ba, son ta yake so na gaskiya, balle da ya ji matsayinta a zuwa yanzu. Zuciyarsa ta basa, amma kamance abin da daɗinka ya musu, kana gani idan ta sani za ta so ka kuwa? Na ja numfashi da cewa ni zan san yadda zan yi ta so, dole ne sai na auri Zara. Da wannan tunanin ya wuce ciki. Zara kuwa a saman two-seater ta zauna a falon su tana sauke numfashi. Raya da ke zaune ta ce, Zara, kin shigo? Harara ta zuba mata ta ce, kin ga ni ki rabu da ni. Sai kuma ta kama.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.